Ba shakka wannan wata babban nasara ce ga rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara a faɗi tashin da take yi na yaƙi da miyagun laifuka. Kasancewar dakarunta sun samu damƙo wasu mambobin gamayyar hatsabiban waɗanda suka ƙware wajen fasa shaguna su yi awon gaba da kayan al'umma, musamman a nan Gusau, babban birnin jiha. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, CP Muhammad Shehu, wanda ya baje kolin waɗanda ake tuhumar a helikwatar rundunar da ke nan Gusau, ya ce sun ƙunshi madugunsu da mambobansa da waɗanda ke sayan kayan satar, inda ya ce kusan dukkanin masu laifin sun fito ne daga jihohin Kaduna, Kano da Bauchi.
A cikin bincike da muka yi, sun taimake mu. Mun je jihar Kaduna, mun je jihar Kano. A bakin su bakuna ji. Saura Bauchi da Gombe, akwai wanda za su ba mu sunansu, za mu je can su ma za mu kamo su da izinin Allah.
Ababen da aka samu hannun waɗanda ake tuhumar dai har da wasu motoci da suke amfani da su wajen kwasar kayayyaki idan suka fasa shaguna, yayin da jagoransu ya ansa wannan laifi.
Me sana'anka?
Sana'a na ɓalle shago.
Shago nawa kuka balle a Gusau?
Guda uku.
Guda uku?
Eh.
In kun ɗauki kayan, waye ne ke saya?
Ga mai saye nan.
Mutumin ina ne?
Mutumin Zaria ne.
Bayan shi kuma waye ne ke sayan kayan da kuke sata?
Ga guda nan.
Mutumin ina ne?
Mutumin Zaria ne.
To bayan Zaria, idan kun saci kaya, ina kuke kai kuwa?
Muna kaiwa Kano.
Haka ma rundunar 'yan sandan ta jihar Zamfara ta kama wata yarinya 'yar kimanin shekaru 20 da ita kuma ake tuhuma da tagwanance wajen yin safarar makamai ga 'yan bindiga a wannan jiha.
'Yan bindiga suna amfani da ita tana kawo musu albarushi. Tana da taurin kai sosai, domin har yanzu bata gaya mana albarushin nan da aka kama ta da shi waye ne ya bata ba, amma dai ta gaya mana wanda za ta kaiwa. To so nawa ne yana aika kike ke samo mishi albarushi?
Gaskiya tun da nake wanga shi ne na farko, kuma shi ne na ƙarshe.
A wata sabuwa kuwa, kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, CP Muhammad Shehu, a madadin babban baturen 'yan sanda na ƙasa, ya gabatar da cikin kuɗi na fiye da naira miliyan 24,400,000 ga iyalan wasu jami'an 'yan sanda da suka kwanta dama a yayin da suke gudanar da aiki a wannan jiha.
Mun yi alƙawari za mu je gida wa'annan kuɗi a raba su kawai yadda Musulunci ya tanada ga su magada na wa'anga kuɗi.
Jamilu Ibrahim Gusau,